Hook ne. Na'am. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ga mu tare da wani babban sha'iri wanda in ya faɗi sunansa za ku gane wane ne. Akramakallah, za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So farko sunana Alhaji Husaini Abdullahi Muhammad, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Nasarawa Jos. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'ul Islam ta Najeriya, wato National PRO a Turanci. Sannan kuma Ciyaman Jama'atu Shu'ara'ul Islam Plateau State. Sannan kuma Sardaunan Sharif Alhaji Rabiu Usman Baba.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. To a gurguje za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihinka, rayuwa da karatu har zuwa iyali wannan lokaci.
To alhamdulillah, an haife ni a garin Jos, sannan kuma na yi karatu a cikin garin Jos, wata unguwa, unguwar mai suna Nasarawa. Na yi primary school a wannan unguwa, St. Michael UNA Primary School. Na gama, na shiga College of Islamic Studies. Daga nan kuma na shiga gefen karatu na Arabiya, wanda mun taɓa karatu, muna nan muna yi har yau. Dama an ce minal mahadi Ilal lahadi.
ilal lahadi.
To karatu kan muna yin shi har yanzu, musamman karatun da ya shafi addinin Musulunci, tunda mu mawaƙan addinin Musulunci ne wanda muke yabo Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Yana da faɗin gaske. Kullum in ka faɗi al'amarinsa sai a ga kamar sabo ne shi, saboda yawan tarihinsa da kuma mu'ujiza da karama irin tasa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Taƙaice.
To a gurguje, harkar yabo, za muna so mu ji yaushe aka fara wannan shiga harkar yabon manzo Allah.
Harkar yabon manzon Allah, shigar mu ita yana da dogon tarihi, ba don komai ba saboda abu ne wanda ya faru tun a Islamiyya, wato makarantar dare. Na fara ƙasidu a makaranta tun ina yin ƙasidun da ba nawa ba, har ya zamanto ina iya ƙirƙira. To amma tsoro yakan sa na ce turo min akai ko kuma Wani ne ya rubuta min, saboda gudun kar ya zamanto abin da na yi kuskure.
Allahu Ayyo Allah. Wani ne ya rubuta. Allahu akbar.
To alal aƙalli wannan fara yabo ɗin, a taƙaicen taƙaita mu bashi shekara 27.
Allahu akbar. Yarinta kenan.
Eh, idan ka cire 27 a cikin Ɗan Nasarawa, to ban san kuma inda zaka, yawwa, zaka ajiye zaka ajiye shi ba.
Yarinta za mu gani. Allahu akbar. Na'am.
To bayan haka na fara rubutawa tun ana cewa ina wane wanda yake ƙasidan nan. A cikin makaranta ni ne zakara wanda nake wato kaman presenting wasu ƙasidu a wajen maulidai na makaranta.
Gabatar da
To daga nan kuma aka zo hasken yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske mu riska ta farko, shine muka fara yin ƙungiya ta yabon manzon Allah. Akwai ƙungiyoyi da muka ƙirƙira da yawa wanda mu yi a bari, ka san dai harkar yarinta, a yi a bari, a yi a bari, a yi a bari, har muka kai ga matakin da mutum ya kai wani level da ake ce masa kai kaɗai gayya. Shi wato wannan kai kaɗai gayya ana nufin sha'iri ya kai ga zai iya yin majalisinsa shi ba tare da ya alaƙantu da wata ƙungiya ba.
Shi kaɗai ba tare da ya alakantu
To amma saboda mahimmancin ƙungiya, ni ban taɓa rayuwa babu ƙungiya ba.
Allahu akbar.
So da na san cewa duk yanda aka ce an samu haɗin kai, to ya fi ba a samu haɗin kai ba. Sannan abin da mutum biyu za su yi, mutum ɗaya zai yi wahala ya iya. Wannan ya bani damar tsayawa a cikin ƙungiya. Sannan kuma na rayu da waƙoƙin magabata. In na ce maka waƙoƙin magabata, ina nufin na karanta waƙoƙi irin na su Malam Aliyu Na Mangi, wato karatun infiraji.
Magabata. Naji.
Ina kwaikwayon irin yadda suke yin zubin waƙoƙinsu.
Na'am.
To daga ƙarshe kuma shakundum ƙarshen zance, Allah ya sa na samu Shehi murabbi a cikin harkar yabon Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine shugabanmu, jagoranmu, Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba.
Allahu akbar.
Sai ya zamanto ina bin irin Salansa da yanayinsa.
salansa.
To wannan shine abin da ya bani dama a cikin.